Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri. A yau ma muna ɗauke da babban sirri wanda yake da matuƙar mahimmancin gaske. Mata wanda suke buƙatar ƙarin nono da kuma girman mazaunai suna da buƙatar su aikata wannan sirri mai matuƙar amfani. Wannan sirri ba wani abu bane wanda yake da wahala. Yana da matuƙar sauƙin gaske. Ba sai kin tashi kin je kin sai na Turawa wanda a ƙarshe ya zame miki matsala ba. Za ki haɗa kayanki a gida, kuma yana da matuƙar mahimmanci, bai da wani matsala. Za ki nemi basilin, wato man shafawa, sannan sai ki nemi mayin zaitun, sai ki raga cokali 2, ki ɗebo shi mayin shafawa ɗin cokali 1, ma'ana basilin. Sannan sai ki kwaɓa shi, ki kwaɓa shi, ki kwaɓa shi sosai. Bayan ya gabaki ɗaya haɗe ya zama abu guda, sai ki riƙa ɗiba a kowane lokaci da safe, kowane lokaci da daddare. Idan kika tashi kwanciya zaki bacci, sai ki shafa a kayan nonuwanki, sannan ki shafa a bayanki. Da yardar Allah, idan har kika kasance kina yin haka, a cikin sati 1 zuwa sati 2 za ki ga sauyi mai girman gaske, domin kuwa nonuwanki za su girma sosai, za su yi ƙiba, za kuma su fito, za su cika gabanki. Sannan kazalika mazaunanki za su girma su zama manya ba tare da wata matsala ko kuma wani effect ba. Wannan wani sirri ne wanda yake da matuƙar mahimmanci, ya kamata ki yi shi. Ba sai kin je kin sai kayan Turawa wanda a ƙarshe ya zame miki damuwa ba. Kawai kina buƙatar ki haɗa man zaitun ne da mayin shafawa. Yar uwa, ki yi ƙoƙari domin inganta gidanki, domin kuma rayuwar mijinki ta zama cikin farin ciki da abin da yake tare da ke. Wannan sirri ne mai matuƙar mahimmancin gaske. Na tabbata za ki kira mu ki mana godiya akan wannan sirri da muka baki. Don haka kada ki yi wasa, ki yi ƙoƙarin aikata shi, kuma za ki ga abin mamaki a cikin sati 2. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Insha Allahu mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ki manta, kuma kai ma kada ka manta yin subscribing a cikin wannan channel domin samun magunguna da fa'idodi masu yawa. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗe da ku a cikin bidiyo na gaba.